الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 10, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 222 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 283, faɗin Allah ta'ala: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضات، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Allah ta'ala ya ce: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi i'tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabbah wa la taktumu ash-shahada, wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, wallahu bima ta'maluna alim. Wannan ayar mun faro karatunta a darasinmu na ƙarshe, wanda a ciki mun ji bayani akan hukuncin bashi idan ana cikin bulaguro, ta yadda ba a samu wanda zai yi rubutu ba ko wanda zai bayar da shaida. To Allah subhanahu wataala ya ce sai a bayar da bashin, sannan kuma sai a karɓi jingina. Ce wa in kuntum ala safarin, kuma idan kun kasance akan halin bulaguro, walam tajidu katiban, kuma sai ba ku samu marubuci ba, ma'ana ba ku samu wanda zai yi rubutu ba tunda ana cikin halin bulaguro, to farihanun maqbuda, to sai a karɓi jingina, sai a bayar da jingina maqbuda wadda za a karɓa, wadda mutum zai riƙe a matsayin abin da zai bashi amintuwa da garanti cewa abin da aka karɓa na dukiyarsa a matsayin bashi za a dawo masa da shi. Ya ko wanda ya rage na'urar nan ya ya rage mana ita kaɗan. To sai a karɓi wato ainihin jingina, sai a karɓi wannan bashin, sannan a bashi jingina ya riƙe a matsayin abin da zai bashi amintuwa cewa za a dawo masa da dukiyarsa. To bayanai ya gabata akan wannan gaba, don haka yau da izinin Allah za mu tashi faɗin Allah ta'ala farihanun maqbuda. Wannan ita ce jumlar da muka tsaya a kanta. Idan kuna cikin halin bulaguro ba ku samu wanda zai muku rubutu ba, to Allah ya ce farihanun maqbuda. To kalmar rihan mun riga mun yi bayani a kanta, ce ana nufin jingina. To kalmar maqbuda ɗin nan muka ce shine yake da buƙatar ƙarin bayani, domin malamai sun tattauna akan wannan kalma ta maqbuda. Mun riga mun faɗi cewa ma'ananta yaqbiduha man yasiqu biha, wato jingina ce da za a bayar. To wannan jinginar wanda zai karɓe ta ya riƙe ta a hannunsa Shine wanda zai sami amintuwa ta dalilinta, wanda shine at-talibu min al-matlub, shine wanda zai nemi a bashi jinginar, zai neme ta daga wajen wanda ake neman jinginar daga wajensa. Wato akwai arrahin, akwai almurtahin. Arrahin shine wanda zai bayar da jingina, shi kuma almurtahin shi kuma shine wanda za a bawa jinginar ya riƙe. Arrahnu kuma ita ce jinginar. To malamai, wasu daga cikin malamai sai suka yi hujja da wannan ayar akan cewa kenan ashe dole ne kafin jingina ta tabbata a matsayinta na jingina, ya zama wannan aqd ya kullu, dole sai idan an bayar da jinginar an karɓa an riƙe, sannan wannan jingina din ta tabbata, saboda Allah ya ce maqbuda, farihanu maqbuda. Sai suka yi aiki da wannan zahirin cewa dole sai an samu alqabdu, sai ya riƙe a hannunsa ya karɓa, jinginar ta shigo hannunsa, to a lokacin ne wannan wato ainihin aqd, wannan kulli, wannan wato ainihin al'aqdu din na jingina zai tabbata. To akan wannan malamai su yi maganganu da yawa, kusan maganganu guda huɗu na gani na malamai akan wannan, cewa shin ita jingina dole sai an karɓe ta an riƙe ne sannan take tabbata, ko kuma ko ba a karɓa ba idan har an riga an zartar da cewa na bayar da abu kaza nawa a matsayin jingina, ko da bai shiga hannun wanda aka ba wa jinginar, jinginar ta tabbata. Malamai sun yi maganganu daban-daban akai, kusan magana huɗu na gani akan wannan. Magana ta farko su ne wanda suka ce sharaɗi ne, arrahnu shartun li sihhatihi, wato alqabdu shartun li sihhatir rahni. Suka ce karɓa ɗin jinginar a karɓe ta, wannan sharaɗi ne wajen ingancin ita jinginar. Idan ba a karɓa ba to jinginar ba ta tabbata ba. Suka ce saboda Allah ya sanya alqabdu ɗin ya zama wasfan fir rahni, karɓa ɗin ta zama sifa ce a cikin jinginar. Suka ce kuma wal wasfu lazimun lil mawsuf, ita kuma sifa takan lazimci abin sifatawa. To tunda har karɓa ɗin sifa ce a cikin jingina, to dole sai an karɓa sannan jingina ta tabbata. Ci da a ce za su rabu da juna tsakanin mai karɓan jinginan da wanda za, tsakanin mai bayar da jingina da wanda zai karɓi jinginar, da a ce za su rabu da juna ba tare da mai karɓa ya karɓi jinginar a hannunsa ba, ko kuma ya karɓi ta ta shigo cikin hauzinsa ba, to suka ce wannan jinginar ba ta tabbata ba, sai zama arrahanu ghairu sahihin bi nassil aya. To sai zama wannan jinginar ba ta tabbata ba da nassin aya, tunda Allah ta'ala ya ce maqbuda. Da haka sai dole ya karɓa ta shigo hauzinsa, ya zama ta zama mallakarsa, ta shigo hannunsa, ma'ana ta shigo cikin killacewarsa, hannunsa, ta hanyar da a urfi ana ce abu kaza a hannun wane yake, wane ya karɓi kaza, kaza ya shiga hannun wane. Sai an samu wannan wanda abin da ake nufi da wannan a urfi ya tabbata, to a lokacin ne wannan jinginar ita ma ta tabbata. Wannan shine mazhabar Imam Shafi'i. A wajen Imam Shafi'i, ko da an ce na baka kaza a matsayin jingina, matuƙar bai shiga hannun wanda za a bawa jinginar ba, to wannan jinginar bata tabbata ba, jinginar bata tabbata ba. To ra'ayi na biyu shine wanda suka ce alqabdu shartun liluzumi rahni la li sihhatihi. Suka ce karɓa ɗin sharaɗi ne na wajabcin jinginar, sai an karɓa sannan ta tabbata wajaba, la li sihhatihi, amma ba sharaɗi ba ne na ingancinta. Jinginar tana inganta ko da ba a karɓa ba, amma karɓan shine yake lazimta ta, karɓan shine yake lazimta ta. Da haka suka ce akan wannan ƙaulin, suka ce yakunu rahnu sahihan wa illam yuqbad. Jingina tana zama karɓaɓɓiya, wato tana zama sahihiya, jingina tana zama sahihiya ko da ko ba a karɓe ta a hannu ba, tana zama sahihiya, amma lakinnahu laysa bilazim. Suka ce sai dai bata zama, bai zama lazim ba, bata tabbata ba. Falirrahini an yatasarrafa fihi bima yasha ko bima sha'a. Da haka wanda zai bayar da jinginar yana da ikon ya sarrafa wannan abun tunda yana hannunsa, yana da ikon ya sarrafa shi yadda ya ga dama, tunda bai shiga hannun wanda za a ba wa jinginar ba. Amma idan sun riga sun faɗa, an yi akadkin, siga ta gudana, na baka gona ta a matsayin jingina, ni kuma na karɓe ta, ba matsala, na karɓi gonarka a matsayin jingina ko abu kaza a matsayin jingina. To idan bata shiga hannun wanda aka ba wa jinginar ba, yanzu wancan akadkin ya tabbata tunda sun riga sun yi siga. Amma tunda bata shiga hannun wanda za a ba wa jinginar ba, Bata shiga hauzinsa ba, to shi mai bayar da jinginar yana da damar ya yi tasarrufi da ita, ya sarrafa ta yadda yake so. Yana da ikon ya sayar da ita, ya yi kaza duk yadda yake so zai iya yi da ita, tunda bata riga ta shiga hannun wanda za a ba wa jinginar ba. Wannan shine mazhabar Imamu Malik. Suka ce li'anna rahana aqdun yasbutu bisigati kal bai'i, saboda jingina wato wani kulla cinikayya ne ko kuma kulla hulɗa ne da yake tabbata ta hanyar siga, kamar kasuwanci. Kasuwanci idan ka ce na sayar maka, shi ma ya ce na saya, shi ma ya ce na sayar, kasuwancin ya tabbata. Ko ka karɓa ko baka karɓa ba, wannan sigar ta tabbatar da kasuwancin. To suka ce shi ma jingina haka, idan ka ce na baka kaza a matsayin jingina, shi ma ya ce na karɓi wannan abun a matsayin jingina, shi kenan ya tabbata. Suka ce wal qabdu min lawazimihi, karɓar shine abin da zai lazimta jinginar. Haka idan aka karɓa to shikenan jinginar ta tabbata yanzu. Ita kuma ayar ma tana tabbatar da wannan, inji Malikiya. Suka ce li'anna Allah ja'ala al-qabda wasfan lirrahni, saboda Allah ya sanya karɓa din sifa ce ta jinginar. Fa ulima anna mahiyatar rahni qad tahaqqaqat bidun al-qabd. To wannan sai ya tabbatar da cewa ashe ita jinginar ta tabbata ko da ba a karɓa ba, amma karɓar ita ce take lazimta ta. To sai dai Malikiya suka ce amma idan aka yi wannan siga din ya zama jinginar ta inganta, amma ba tare da shi wanda zai karɓi jinginar ya karɓe ta a hannunsa ba. To idan aka yi rishin sa'a mai bayar da jinginar ya rasu ko kuma ya talauce kafin bai karɓa ba, to sai wanda zai bayar da jinginar sai ya rasu ko kuma ya talauce kafin shi wanda zai karɓi jinginar ya karɓe ta ta shigo hannunsa, to shi wannan wanda zai karɓi jinginar ya kasance uswatul ghurama, zai shiga daga cikin masu bashi, shi ma zai shiga daga cikin masu bashi. Idan akwai wanda suke bin mamacin bashi ko kuma wanda ya talauce din akwai wanda suke bin sa bashi, to yar sauran dan sauran abin da ya rage na dukiyarsa za a tattara ne sai a sayar. Idan aka sayar to kowa za a rarraba a bashi gwargwadon yawan abin da yake da shi na bashi a wajensa. Da haka wanda kowa za a kalli yawan bashinsa sai a bashi gwargwadon abin da ya dace da shi. To shi ma wannan ɗin da ya bashi bashin bai karɓi jingina ba, tunda bai riga ya karɓa ba, to shi ma ya shiga daga cikin sauran 'yan uwa masu bashi. Da haka tare da shi za a raba daidai wa daida, ba zai ce to ai ni ina da jingina a wajensa ba ta kaza, ai na karɓi kaza a matsayinsa na jingina, to yana ina, ai yana hannunsa, a tunda yana hannunsa shikenan, kai ma za ka shiga tare da masu bashi a raba wannan abin tare da kai da kowa da kowa. Amma idan ya riga ya karɓa, jinginar tana hannunsa, sai wanda ya bashi jinginar ya rasu ko kuma ya talauce, to yanzu tunda jinginar tana hannunsa, yanzu shi ya fi kowa cancanta da wannan jinginar, shi ya fi kowa cancanta. Don haka idan lokacin biyan bashi ya yi, to za a sayar da wannan jinginar a biya shi bashinsa. Idan aka biya shi bashinsa, sauran abin da ya ragu to kuma sai a dawo da shi hannun wato ainihin wakilansa ko waliyansa, ko a dawo da shi hannunsa idan yana raye talaucewa ne yayi. In ya so sauran masu bin bashi su kuma su shigo, sauran masu bin bashi su shigo ciki a raba tare da su gaba ɗaya. Idan kuma jinginar da take hannunsa bata biya bashin duka ba, idan bata biya bashin duka ba, to sauran abin da ya rago na bashi shikenan sai ya dawo tare da sauran wanda suke bin mamacin bashi, ko kuma wanda ya talauce din sai ya dawo tare da su, kuma abin da ya ragu sai ya shiga cikin sauran mabiya bashi, sauran dukiyar da take hannunsa shikenan sai a raba tare da shi. Mala su abin da Malikiya suke cewa, idan bai riga ya karɓi jinginar ba, to idan wanda yake bi bashi ya rasu, to yanzu bai da yancin ya ce a bashi wannan jinginar. Amma idan tana hannunsa, idan ya rasu ko kuma ya talauce, wannan jinginar tunda tana hannunsa shi yake da iko da ita, da haka yana da damar ya saida ta, ya hudda bashinsa, sauran ya mayar wa iyalinsa. In kuma ya hudda bashinsa ya zamo jinginar bata biya bashinsa duka ba, to sauran abin da ya ragu kuma sai ya jira, in akwai wata dukiya can sai a biya shi daga ciki, in kuma akwai saura masu bin bashi da yawa to zai shiga cikinsu a raba tare da shi. Wannan shine ra'ayin Malikiya akan matsala ta jingina. Kenan in ba a karɓa ba to shikenan ta inganta amma bata tabbata ba, amma in an riga an karɓa shikenan ta riga ta zama lazim.
Kauli na uku shine kaulin al-Ahnaf, mazhabar Abu Hanifa, wanda Muhammad bin al-Hasan, wanda almajirin Abu Hanifa ne, yake cewa la yajuzu ar-rahnu biduni qabdin. Yace jingina baya halatta ba tare da an karɓe ta a hannu ba. To almajirai da suka biyo baya, almutaakhiruna daga cikin mazhabar Abu Hanifa, to sai suka rabu biyu wajen fahimtar mai Muhammad bin al-Hasan yake nufi da wannan magana tashi, mai yake nufi. Suka rabu gida biyu. Wasu daga cikinsu suka ce abin da yake nufi, wato a karɓar jingina shartun ne fi siha. Suka ce a karɓe ta ta shigo hannu, wannan sharaɗi ne na ingancinta. Wasu sai suka karkata suka zama suna da ra'ayi ɗaya da Imamu Shafi'i. Wasu kuma suka ce a'a, shartun ne fil luzumi, sharaɗi ne wajen lazimtarta, wajen kasancewarta lazim, kasancewarta wajibi, sharaɗi ne a wajen ta zama wajibi, amma ko ba a karɓa ba wannan ya inganta, jinginar ta inganta. Ma'ana sai suka bi ra'ayin Imamu Malik wasu daga ciki. Ma'ana mazhabar Abu Hanifa su sai suka rabu gida biyu, saboda maganar da Abul Hasan ya faɗa ita ta sa suka kasa, ko kuma suka kasa ba samun baki ɗaya a kanta. Dan shi cewa yi la yasihhu rahnu biduni qabdin, suka ce jingina baya inganta inda ba a karɓe ta ba. To da suka zuce mai yake nufi, wasu suka ce a abin da yake nufi sharaɗi ne a wajen ingancinta, wasu suka ce a'a, sharaɗi ne wajen kasan, wato wajen wajabcinta, ta inganta amma bata wajaba ba sai lokacin da aka karɓa a hannu. Suka yi ra'ayi irin na Imam Malik. Amma gaba ɗayansu kuma sai suka haɗu akan cewa shi wanda ya bayar da jinginar yana da damar ya ce ya fasa matuƙar bata shiga hannun wanda za a ba wa jinginar ba. Yana da zaɓi, yana da zaɓin ya ce ya fasa tunda bata riga ta shiga hannunsa ba. Su duka da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren duka suka yi ittifaki akan wannan, tunda bai jinginar bata riga ta shiga hannun wanda za a bawa ba, to yana da zaɓin ya ce ya fasa, yana da zaɓin ya ce ya fasa sai a wato tunda bata riga ta zama lazim ba, tunda bata riga ta shiga hannunsa ba, yana da zaɓin ya ce ya fasa ko a sake wani ciniki daban, ko kuma ya ba da wani abu a madadin wancan a matsayin jingina, ko wani abu dai irin wannan, amma yana da zaɓin ya ce ya fasa. Ra'ayi na huɗu su ne ra'ayin waɗanda suke cewa alƙabda laisa bi shartin la lissiha wala lilluzum. Karɓar jingina a riƙe ta a hannu sai wato ba sharaɗi ba ne na inganci, ba sharaɗi ba ne na wajabci, ba sharaɗi ba ne, baya zama sharaɗin inganci, baya zama sharaɗin wajabci. Suka ce kaɗai Allah ya ambaci karɓa ɗin farihanun maqbuda fi hazal hal, a halin bulaguro, domin amintuwa da samun natsuwa baya tabbata sai idan an karɓa a hannu, domin suna cikin bulaguro ne, babu mai rubutu, to ya zai iya samu amintuwa sai in ya karɓi wannan jinginan ta shiga hannunsa. Shi yasa Allah ya ce farihanun maqbuda, sai in ta shigo hannunsa ne zai sami amintuwa. To shi yasa sai aka ambaci wannan. Wannan masabar alhanabila kenan. Suka ce arrahanu yatimmu min ghairi alqabdi, jingina yana tabbata ko da ba a karɓa ba, li'anna alqabda hukmun min ahkamihi, saboda karɓa din hukunci ne daga cikin hukunce-hukuncen jingina. Da haka yana daga cikin haƙƙin wanda yake bi bashi, wanda yake bin bashi, da zaran an riga an zartar da jingina cewa abu kaza na bayar da shi a matsayin jingina, yana nan a matsayin jingina gare ka, to daga lokacin da ya ce na karɓa, to yana da damar ya ce to miƙo min shi a hannuna, ko in ya ga dama sai gobe ko jibi. Amma wannan wato abin nan hulɗa ta jingina ɗin ta riga ta tabbata tun da sun yi siga. Fal qabdu hukmun min ahkamil aqdi wa laysa rukunan min arkanihi. Suka ce karɓa ɗin hukunci ne daga cikin hukunce hukuncen ƙulla abin nan ɗin, ƙulla wannan hulɗa ɗin, ba rukuni ba ne daga cikin rukunan jingina, wala shartan litamamihi, kuma ba sharaɗi ba ne na cikarsa, da haka ba sharaɗi ba ne. Wannan kuma ƙaulin zaka ga malamai sun fi rinjayar da shi. Suka ce wato a jingina tana tabbata da zaran an riga an yi siga ko da ba a karɓa ba. Mai dalili? Saboda Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku masu imani, awfu bil uqudi, ku cika duk wata hulɗa da kuka kulla tsakaninku, ku cika wannan alkawari. Duk wata hulɗa da kuka kulla tsakaninku to ku yi ƙoƙari ku ga kun cika ta. Suratul Ma'ida. To tunda Allah ya riga ya kira masu imani ya faɗi haka, kenan in an yi siga na baka kaza a matsayin jingina, to.
To wannan siga ɗin ta tabbatar da jinginar. Da haka yanzu wanda zai karɓi jinginar yana da buƙatar ko yau ko gobe ko jibi ya zo ya karɓo jinginar a hannunsa, yana da wannan damar. Ba dole sai an karɓa ta shigo hannunsa sannan wannan hulɗar za ta tabbata ba. Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ku cika alƙawari domin alƙawari abin tambaya ne. To akan wannan ra'ayi zaka ga mutane suka fi aiki a yau ma. Zaka ai in ka kalli aikin mutane zaka akan wannan ra'ayin na ƙarshe suke. Dan zaka ga mutum ya bayar da gidansa a matsayin jingina kuma yana ciki, yana zaune a cikin gidan. Sai dai an tambaya ce a wannan gidan da nake ciki a matsayin jingina yake gawa ne, ko mutum ya bayar da motarsa jingina kuma yana cikin, yana aiki da ita. Ya bayar da motarsa a matsayin jingina kuma yana ta harkansa da motar, amma kuma tana nan a matsayinta na jingina. An riga an yi wannan a rubuce a komai, an tabbatar da cewa motar nan matsayin jingina take, amma kuma yana ta harkar, yana ta aiki da motarsa, yana nan yana amfani da ita. To kaga wannan shi kansa zaka ga aikin mutane ya fi karkata ta wannan ɓangare na ra'ayi na uku. Da haka ba dole ba ne sai an karɓe ta a hannu take tabbata. Da zarar an riga an yi siga, an karɓi bashi, to ina buƙatar ka bani jingina, to mai zan baka a matsayin jingina? To zan ba da mota ta a matsayin jingina. To shikenan motar ka ka ba da, sai yana iya karɓan wani abu ko a rubuta ko a yi komai a sa a tabbatar da shaida cewa kaza jingina ne a hannun wani. Mutane su wato ya yarda, shi ma ya yarda, ya zama sun samu yarjejeniya tsakaninsu. Ya yarda cewa abu kaza da ya bashi jingina ne, shi ma kuma ya karɓi wannan abun a matsayin jingina. To ya riga ya tabbata wannan. Yanzu in ya ga dama ko gobe ko jibi ko yaushe ne zai je ya karɓo shi ya shigo hannunsa, ya ga dama kuma ya bar shi a hannunsa ma. Sai dai wacce magana ta Malikiya tana nan, idan ya mutu bai karɓa ba kuma kaga bai da yancin bayan mutuwarsa ya zo ya ce to ya karɓo wannan jingina daga baya, sai dai ya shiga cikin masu bashi a raba tare da shi shi ma. Kenan ya karɓa ɗin ya riƙe shi ne abin da zai fi dacewa don ya samu natsuwa. Don in bai karɓa ba to kaga bata riga ta tabbata ba, in bai karɓa ba bai da yanci a kanta sai lokacin da ya karɓa ta shigo hannunsa. Wannan ra'ayi shine ra'ayi wanda yake mafi mafi ƙarfi. Sannan kuma idan muka lura da wannan za mu fahimci yadda Allah subhanahu wataala yake kulawa da dukiyoyin mutane. Allah subhanahu wataala yana ba wa dukiyar bayinsa kariya matuƙa. Hatta a irin wannan suran sai da Allah ya ɗauki matakan da ba za a samu matsala ba. Ana cikin halin bulaguro ko ana cikin wani halin da ba a samu marubuci ba, to Allah ya ce ka karɓi jingina da za ta baka amintuwa game da dukiyarka, da za ka samu tsaro da kariya akan dukiyarka. Domin karɓar wannan jinginan shine zai magance duk wani tsoro, shine zai magance duk wata jayayya, shine zai magance duk wata takaddama a tsakani. Sannan a ciki akwai dalili a bayyane da yake nuna baya halatta shi kuma wanda aka ba wa jinginar ya karɓa ya yi amfani da ita. Baya halatta ya yi amfani da ita ta kowace fuska, kuma baya halatta ya sa sharaɗin cewa zai yi amfani da ita. Zan karɓi jinginar amma da sharaɗi zan yi amfani da ita. Duka in muka kalli zahirin ayar yana nuna yin hakan zai fitar da jinginar daga kasancewarta wani abu da za a samu amintuwa a gare shi wajen wannan hulɗa ta bashi. Idan har ya sanya sharaɗin zai yi amfani da wannan, zan karɓi kaza a matsayin jingina amma da sharaɗi zan yi amfani da shi, to kaga zai cire shi daga wannan jingina ɗin, zai mai da shi wani abu daban ba jingina ba. Shi yasa malamai suka ce baya halatta wanda ya karɓi jingina ya yi amfani da ita, ko da mota ce, to baya halatta ya hauta ya je ya amfani da ita. In ma wani abu ne baya halatta ya yi amfani da shi, sai dai ya ajiye shi. Sai fa idan abin da yake bashi abinci ne, kamar dabba ce aka bashi a matsayin jingina, yana bata abinci, to in ya bata abinci, in wadda ake hawa ce zai hauta a matsayin abin a maimakon abincin da yake bata. Idan wadda ake shan nononta ne zai tatsi nonon ya sha a maimakon abincin da yake bata, kuma zai tatsa ya sha da gwargwadon abincin da ya bata, kuma zai hauta da gwargwadon abincin da yake bata. Kada ya bata abinci kaɗan ya wahalar da ita da yawa fiye da abincin da yake bata. In ya haka kuma ya yi zalunci. Zai amfana da ita da gwargwadon abincin da yake bata. In nono ne kuma zai tatsa ya sha da gwargwadon abincin da yake bata. Amma in dai ba abu wadda ake hawa bace, in dai ba wadda ake bata abinci bace, to bai da yancin yayi aiki da ita, yayi amfani da wannan jinginar. Sai dai malamai suka ce sai dai idan ya nemi izinin wanda ya bashi jinginar. Idan ya nemi izini, to idan bashin ba bashin kuɗi ba ne, bashin kasuwanci ne, to wasu malamai suka ce ya halatta in ya nemi izinin wanda ya bashi jingina. In bashin kuɗi ne wanda ake cewa rance, ya zo ya karɓi rancen kuɗi a hannunsa da nufin cewa sai nan gaba zai mayar masa da kuɗinsa, To nan bai halatta ba, ko da ya yi masa izini, bai halatta ya yi amfani da wannan jinginar ba, domin Annabi ya ce kullu qirdin jarra manfa'atan fa huwa riban. Duk wani rancen da ya janyo amfani to riba ne. To kaga idan ya zai nemi izininsa, ka karɓi bashin kuɗi jika 100 a hannun mutum, sai ka bashi wani abu a matsayin jingina, sai ya zo ya nemi izinin ka, ina son wannan abin da ka bani a matsayin jingina, zan yi amfani da shi. Sai ka ce to bismillah, sai je yi amfani da shi. Kaga bashin ya janyo masa amfani, to wannan ya zama riba. Amma idan bashi ne na kasuwanci, bashin kasuwanci, kaya ne ya karɓa, daga baya zai kawo maka kuɗi, to kuma sai ka karɓi garanti a hannunsa, sai ka karɓi jingina a hannunsa, ko kuma abin nan ne mai ake ce masa, wato ijara ce, haya ce ka karɓa, ko wani abu dai irin wannan wanda dai ba kuɗi ba, ko wani abu dai wanda ba kuɗi ba, wanda ba rance ba, wani abu ne ka karɓa a wajensa na kasuwanci, sai daga baya za ka biya shi kuɗinsa, amma duk da haka sai ya karɓi jingina a hannunka. To a nan malamai sun yi maganganu dangance da abin da ya shafi, to shin ya halatta in ya yi masa izini ya yi amfani da jinginar, ya yi amfani da ita, ko bai halatta ba? Malikiya suka ce idan har an sa sharaɗi, ya sa masa sharaɗi lokacin da za a ƙulla wannan harƙallar, za a ƙulla wannan abin nan ɗin hulɗar, ya sa sharaɗi, zan karɓi abu kaza a matsayin jingina a hannunka, amma fa da sharaɗi zan yi amfani da shi. Lokacin da za a ƙulla hulɗar ya sa sharaɗi, Malikiya suka ce to ba laifi, zai iya amfani da shi, amma kuma dole sai an iyakance lokaci. Suka ce dole sai an iyakance lokaci, sai ya yi masa lokaci, zai yi amfani da shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kar a bar shi haka a sake, dole sai an sa lokaci, zai yi amfani da wannan abun daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Suka ce domin idan bai sa sharaɗi ba, to idan ya ba shi damar ya amfana da jinginar, ya zama kamar kyautar bashi, domin a shari'a wanda yake bin ka bashi ba a san kana bashi kyauta, domin kada ya zama kamar wani abu na cin hanci, to zai shiga cikin wannan babu. Da haka suka ce in bai sa shi a matsayin sharaɗi ba, ba zai karɓa ba, ba zai yi amfani da shi ba ko ya yi masa izini. Dole sai abu na farko sai ya sa shi a matsayin sharaɗi tun lokacin da za a kulla wannan hulɗar, sai ya sa shi a matsayin sharaɗi. Sannan abu na biyu ya zama an iyakance masa lokaci. Sannan na uku ya zama kuma ba cikin rance ba ne, sai zama hulɗa ce ta kasuwanci ko wani abu, amma ba rancen kuɗi ba ne. To a nan idan ya masa izini zai iya amfani da shi, babu laifi. Mazhabar Hanabila suka ce a'a, baya halatta sai idan zai riƙa bayar da wani abu, idan ya amfana da shi sai ya biya, to wannan ba laifi. Idan ya yi amfani, in mota ce, in ya aiki da ita, to sai ya biya. Amma in dai ba zai biya ba, to bai halatta yi amfani da ita ba, ko da ku akan abin da ya shafi bashi ne na kasuwanci, dole sai ya kasance akwai iwad. To kuma sai idan kuma har suka yi yarjejeniya, ya nemi izininsa, wannan abin da ka bani a matsayin jingina zan yi amfani da shi, ya ce to shikenan, ba matsala, na yarda, ka je ka yi amfani da shi, to amma za ka riƙa bayar da kaza. Dole sai sun yarjejeniya, za ka riƙa bani kaza, in ka samu ka amfana da shi za ka riƙa biya ni kaza, in wani abu ne na kasuwanci abin da aka samu za ka bani kaza. Ya ce na yarda, shi ma ya ce na yarda. To yanzu abin ya koma ijara kuma, ya fita daga zaman jingina, jingina yanzu ta koma ijara, ta koma haya tsakaninsu. Shafi'iyya su ne suka ce baya halatta ya yi amfani da wannan jingina ta kowace hali, sawa'un rance ne ko kasuwanci ne ko mine ne ko bashi ne ko ma mine ne, baya halatta ya yi amfani da wannan jinginar ko da mai ita ya masa izini. Masabar Abu Hanifa su ne wanda suka ce a yana halatta ya yi amfani da ita in ya yi masa izini, amma ba tare da ya sa sharaɗi ba. Kaga su sun yi akasin Malikiya. Su Malikiya suka ce sai ya sa sharaɗi, su kuma suka ce in ya sa sharaɗi ya zama riba. Su Malikiya suka ce in bai sa sharaɗi ba bai halatta ba. Tun lokacin ƙulla hulɗar, Malikiya suka ce sai ya sa wannan a matsayin sharaɗi. Su kuma Hanabila suka ce in ya sa shi a matsayin sharaɗi ya zama riba, amma in bai sa shi a matsayin sharaɗi ba, can wata buƙata ta taso masa, sai zo ce wani ina da buƙata, wannan abin da ka bani a matsayin jingina wata buƙata ta taso min, ina so zan yi amfani da shi, ina so zan yi amfani, ce a ba laifi, ka je ka yi amfani da shi. To sai ya je amfani da, suka ce babu laifi. Wannan a wani kauli nasu. A wani kauli ma nasu suka ce riba ne, sai da wancan na farkon ya fi zama mashhuri. Suka ce amma wannan amfanin da zai yi da shi da sharaɗi ya zamo ba zai zamo muƙabilin Wato ba zai zama muƙabilin wucewar lokaci ba. Ma'ana, idan lokacin biyan bashin ya yi, sai shi mai bashin ya kasa biya, da ya kasa biya, to shi kuma sai wanda yake riƙe da jinginar ya ce to shi kuma zai yi amfani da jinginar a madadin jinkirin lokacin da zai yi masa. To wannan bai halatta ba, kuma ya shiga daga cikin wato qirdun jarra manfa'a. Idan ya lokacin biyan bashi yayi sai ya kasa biya, sai ce to shikenan, zan ƙara maka lokaci, amma da sharaɗi zan yi amfani da jinginar ka da take hannuna. Ya ce to na yarda. To nan bai halatta ba. Amfanin kar ya zama muƙabilin jinkirta masa da zai yi. In yayi haka kuma ya zamo laifi. Idan wanda ya karɓi jingina ya yi amfani da jinginar ba tare da izinin wanda ya bashi jinginar ba, ya yi amfani da ita ba tare da izininsa ba, ko kuma ya yi amfani da ita alhali bashi ne, rance ne yake tsakaninsu, wanda muka ce bai halatta ba idan rance ne, wannan ittifaƙan. Idan rance ne ya karɓa, kuɗi ne ya karɓa a hannunsa, ko ya bashi rancen kuɗi, kuma sai ya karɓi jingina, to muka ce nan baya halatta ya yi amfani da wannan jinginar. To kuma sai ya yi amfani da jinginar, sai ya yi amfani da ita, duk da baya halatta, amma kuma sai ya yi amfani da ita. Ko kuma ya kasance lokaci ne ya cika, mai bashi ya kasa biyansa, sai ya ci gaba da amfani da wannan jinginar tunda mai bashin ya kasa biya. To idan har hakan ta kasance, ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda uku sun kasance, ko dai ya kasance ya yi amfani da jinginar ba da izinin mai jinginar ba, ko kuma ya kasance ba ramce ne ya bashi ya karɓi jingina sai yake amfani da jinginar, ko kuma ya kasance lokacin biyan bashin yayi ne, mai bashin bai biya shi ba, shi kuma a madadin wannan sai ya ci gaba da amfani da jinginar. To duk idan ya haka yayi laifi, kuma abin da ya samu na riba ƙarƙashin jinginar dole zai bawa mai jinginar wannan ribar da ya samu. In aiki ne da ita zai biya shi, zai biya shi. In kuma riba ce ya samu, to dole zai bashi wannan ribar da ya samu. Misali, gona ce ya karɓa a matsayin jingina, to sai ya noma ta ba tare da izinin mai gonan ba, ko kuma rancen kuɗi ne ya bashi, sai yake noma gonarsa a matsayin rance da ya bashi, yake noman gonarsa saboda ya bashi ita a matsayin jingina, alhali rance ne tsakaninsu ba kasuwanci ba. Ko kuma ya kasa biyansa ne, sai kama noman gonarsa wanda ya bashi a matsayin jingina saboda ya kasa biyan shi. To a nan abin da ya samu na amfanin gona kadai zai cire wahalar da ya yi ne, za a kiyasta nawa ya kashe wa gonar. Ya ɗauki 'yan barema ya kashe musu jika kaza, ya sa taki na jika kaza, to za a cire masa wannan kuɗin na abin da ya zuba. Duk abin da ya hau zai mayar da shi ga mai jinginar, zai mayar da shi ga asalin mai gonar, don bai halatta ya ci komai ba da ya karu akan wahalar da ya yi. Wanda wannan zaka ga yanzu ya zama ruwan dare. Mutum ne zai je wajen neman kuɗi, sai ya zo gurin ka ce ka bani bashin jika 50, zan baka gona ta a matsayin jingina, amma zan ci gaba da noman gonar, za ka ci gaba da noman gonar sai da na biya ka kuɗinka. Wannan bai halatta ba, riba ne wannan. Mu wajenmu suna yin irin wannan. Mutum zai je neman kuɗi, ba da kuɗin da zai yi guzuri, sai ya zo gurin Alhaji ya ce to ga gona ta a matsayin jingina, amma ka bani jika 50 in yi guzuri, ka ci gaba da noman gonan sai ranar da na biya ka. Shikenan sai Alhaji ya bashi jika 50, shi kuma ya ci gaba da nomar gonarsa sai ranar da ya biya shi sannan ya karɓi gonar. To duk abin da ya noma na wannan gonar ya ci, ya ci haram, ya ci riba, ya ci riba. Kuma duk abin da ya noma ɗin nan mallakar mai gonan ne. Ko da shi mai gonar ya ce na bar, na yarda, shi Allah bai yarda ba. Tunda ita riba ba maganan cewa shi wanda zai bayar ya yarda. Shi a cikin harkar riba ba maganan cewa tunda ni na yarda zan baka riba ai ba laifi. A'a, in dai riba ce, ko ka yarda ko mai bayar da riban ya yarda ko bai yarda ba, haramun ne. Ita riba kawai haramun ce. Kullu qirdin jarra manfa'atan fa huwa riban. Duk bashin da ya janyo amfani ya zama riba. Da aka kaga ashe wannan hulɗar da mutane suke yi a ƙauye ba ta halatta. Riba ce suke ci, haramun ne, haramun ne. Da haka sai dai ka karɓi takardun gonan ka riƙe, ya zama kana da garanti, amma gonar za ka bar ta ga mai ita, shi zai san yadda zai yi da kayansa, shi ko in noma ta zai yi, duk yadda zai yi da ita, amma kai dai ka riƙe takardun gonan. Idan ya kasa biyan ka, in ya so ka huddo takardun, yadda za a yi, in sai da gonar za a yi, yadda za a yi a biya ka kuɗinka. Wannan shi da abin da ya halatta. Domin duk wani abin da Jingina ta haifar na riba na mai jinginan ne. Duk kuma wani abin da ta buƙata na ɗawainiya, mai jinginan shi zai mata ɗawainiya. Idan ka ba wa mutum mota a matsayin jingina, ya ɗauke ta ya kai ta gidansa, kai za ka je ka mata runwa, kai da ka ba da jinginar, ba mai bashin zai mata runwa ba. Kai za ka je ka yi wa motar ka rumfa. In dabba ce, kai za ka ciyar da ita, kai da ka ba da jinginar, kai za ka ciyar da dabbar. In shi da ka ba jinginar ya ciyar da ita, to wannan yana da damar ya yi amfani da ita tunda ya ciyar da ita. Amma kai za ka ciyar da ita in dabba ce, kai da ka ba da jinginar. In mota ce, kai za ka mata runwa, kai za ka riƙa kulawa da ita, ka zo ka tada ta, ka mata revision, kai mata komai, ka yi control ta, ka kashe, ka je ka tafi abinka. Shi ba ruwan shi, kawai tana nan a hannunsa ne. Haka kuma idan ta haifar da wata riba kuma taka ce. Idan ka bashi saniya a matsayin jingina, sai ta haihu, taka ce kai mai saniyar. In ta haihu ‘ya'ya biyu, naka ne dai. Da haka idan jinginan ta samar da riba, taka ce. Idan kuma ta buƙaci wani abu na amfani kuma, kai za ka yi shi. Wata ɗawainiya, kai za ka yi wannan ɗawainiyar. Wannan ƙa'ida ce. To da wannan malamai sai suka ce, to shi wanda ya bayar da jingina yana halatta ya je wajen wanda ya ba wa jinginar ya ce, da Allah ba ni jingina nan da na baka, zan yi amfani da ita. Mana yana da damar ya yi amfani da jinginar da ya bayar. Malikiya suka ce yana da dama. Da baka mota ta a matsayin jingina, sai buƙata ta taso min zan tafi Agadas, ina da damar in zo wajen ka in ce, da Allah wani ba na motar nan, zan je Agadas in dawo. Ko malikiya suka ce wato bai halatta kai ka hana shi ba. Sai ka ce bismillah, ka ba shi kile ya hau mota ya je Agadas ya dawo, ya moro ta gidanka ya ajiye ta. Wannan malikiya suka ce ba laifi, zai iya amfani da ita. Amma shafi'iya suka ce zai iya yin amfani da ita, amma irin amfanin da ba za ta ragu ba. In har za ta ragu, to bai halatta ba. Kun gane wannan? Zai amfana da ita irin amfanar da ba za ta samu wani abu na ƙasa ba. In dai har amfanin zai nakasa wannan jinginar, to bai halatta shi wanda ya ba da jinginar ya amfani da ita ba. Da haka in dai gona ce, kaga zai iya noma ta, ba lalacewa za ta yi ba. Dan an noma gona kaga ba a cewa ta lalace. Amma idan wani abu ne da in an yi amfani da shi zai ragu, to baya halatta, domin wannan raguwar za ta sa watakila in an je sayar da shi ba zai yi kima ba, ya kasa biyan mai bashi bashinsa, ya kasa biyan mai bashi bashinsa. Amma mazhabar Ahmad bin Hanbal da mazhabar Abu Hanifa su ne wanda suka ce yana halatta ya yi amfani da abin da ya bayar a matsayin jingina, amma sai da izinin wanda ya bawa jinginar. In wanda ya bawa jingina ya ce bai yarda ba, to shi kuma bai da izinin ya yi amfani da ita. Kamar ɗazu da muka yi misalin mota, idan ya zo ya ce ba na motar nan da na baka jingina, zan je Agadas in dawo, sai shi wanda ya karɓi jingina ya ce a'a, ba zan baka ba, to bai da ba inda zai je kai kara, sai dai ya haƙura ya je ya hau motar haya. Amma a malikiya su suka ce bai halatta ya hana shi ba. Kun ga bambancin su nan. Su malikiya suka ce ya bashi ya tafi, in ya ƙare ya maido masa. Su kuma Hanabila da Abu Hanifa suka ce, a mazhabar Abu Hanifa suka ce a'a, in ya hana to ya hannu, in ya hana shi motar to ta hannu. Da haka bai halatta ya ce zai je yi wani ƙara ko wani abu irin wannan. Amma in ya lallashe shi ya bashi, to kuma shikenan babu laifi. To wannan shine abin da malamai suke magana dangance da wannan. Sannan baya halatta a karɓi abin da baya halatta a yi amfani da shi a shari'ance a matsayin jingina. Duk abin da yake haramun ne a yi amfani da shi a shari'ance, to baya halatta kuma a bayar da shi jingina. Baya halatta ka bayar da gargen aladu a matsayin jingina, ko ka bayar da abin nan kazai 20 na giya a matsayin jingina, ko wani duk abin da yake haramun ne ba a bayar da shi a matsayin jingina. Haka kuma abin da ba a sayar da shi, shi ma ba a bayar da shi a matsayin jingina. Ba za ka karɓi bashi ba ka ba mutum fasfor ɗinka, ka ce ga fasfor ɗina a matsayin jingina, ko ga carte d'identité kita a matsayin jingina, domin ba a sayar da carte d'identité. Idan ka kasa biya, za a je a sayar da carte ɗinka ne, ko a sayar da fasfor ɗinka a biya shi? To duk abin da ba a sayar da shi, to ba a bayar da shi a matsayin jingina, sai abin da ake sayarwa. Mun fahimci wannan? Allah ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kuma idan kun kasance a cikin halin bulaguro sai ba ku samu wanda zai muku rubutu ba, to ku karɓi jingina wadda za ku riƙe a hannunku. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashin ku ya amince wa sashi, ma'ana idan wani ya riki wani a matsayin amini, ko kuma shi wanda zai bayar da bashi Ya amince ma wanda zai karɓi bashin, ya yarda da shi, ya san cewa ba zai yi inkari ba ya ce a'a, ni baka bani bashi ba. Ya san ba zai tauye abin da ya bashi bai ce na baka bashin jika 100, ya ce a'a, jika 50 ne. Ya samu amincin hakan ba zai faru ba. Ya san ba zai canza wannan hulɗa da suka kulla tsakaninsu ba, ba zai canza ba, ya ce na baka kaza, ya ce a'a, kaza ka bani. To Allah subhanahu wataala ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itumina amanatahu. To wanda aka amincewa ya bayar da amanar da aka bashi. To wannan jumla jumla ce shartiyya, fa in amina ba'dukum ba'da, jumla din shartiyya ce, jawabin ta falyu'addi alladhi itumina amanatahu, wanda aka amincewa lalle ya bayar da amanarsa. Wannan fa'un din da ya shiga cikin falyu'addi rabita ce da jawabi sharti, sharadin shine in amina. Wannan fa'un din ta zo a matsayin rabita tare da jawabin shart saboda fi'ilin mudari'i ne, kuma fi'ili mudari'i a nan ya zo yana haɗe da lamun fal yu'addi, lamun ɗin da take nuni zuwa ga at-talab, addalatu ala at-talab, wato tana nuni zuwa ga nema, ya zama kaman umarni ne ake bayarwa, umarni kuma yufidu talab. To a duk lokacin da jumla jaza'iyya ta zama talabiyya, to ya zama wajibi a haɗa ta da fa'un. To lamun a nan da ta zo aka ce fal yu'addi, ta zo a ɗaure, aka ce fal yu'addi saboda ta faɗo ne wato bayan fa'un. Lamul amri dama idan ta faɗo bayan fa'un ko wawun ko summa, to ana ɗaure ta. Saɓanin lamul ta'lil, ita koyaushe takan zama maksura ne. Sai Allah ta'ala ya ta'abirin da yayi ta'abirin ayar da fa'in ko jumlar da fa'in amina ba'dukum ba'da, aka ce fa'in amina, ba ce fa'in auda'a ba, dan ayi ishara zuwa ga janibin da mai bayar da bashin ya dogara da shi wajen bawa mai bashin bashin, shine mai amana. Shi yasa ake fal yu'addu alladhi tumina amanatahu, aka ce fa in amina ba'dukum ba'da. Fa in amina, idan sashen ku ya amince wa sashi, ma'ana ba ce idan sashen ku ya ba wa sashi ba. Kun fahimta? Maimako a ce idan sashen ku ya ba wa sashi bashi, to wanda aka ba wa bashin ya dawo da wannan amanar da aka bashi. Sai aka ce fa in amina ba'dukum, ba ce fa in awda'a ba'dukum ba'da ba'dukum ba'da ba. Sai aka ce fa in amina ba'dukum. Mai amfanin kawo kalmar amina? Ma'ana amintuwa ce ta sa ya bashi bashi, ya amince masa ne. Wannan ɗabi'a ta amana da ya gani a tattare da shi, ita ta sa ya bashi wannan bashin. Don haka yana kallon sa a matsayin mutum ne amintacce, baya tunanin wani sharri a tattare da shi, baya tunanin yaudara a tattare da shi, shi yasa ya bashi bashin. Sannan kuma domin a faɗakar zuwa ga cewa ita wannan sifa ta amana da kuma cika alkawari sifa ce ta masu imani baki ɗaya, sifa ce da muminai suka yi fice da ita baki ɗayansu. Duk wani mumini, in dai muminin kirki ne, to yana da kyau a ce yana da sifa ta amana da cika alkawari, wanda wannan ne zai sa wato muminai su samu sa'ada a duniya da lahira. Duk inda mumini yake, to ya kamata a ce yana da wannan sifa, sifa ta cika alkawari da kuma sifa ta mai ta amana. Shi yasa aka yi amfani da kalmar fa in amina ba'dukum ba'da. Wajen kuma jawabin sharti kuma sai aka ce falyu'addu alladhi tumina, ba ce falyu'addi Madina, falyu'addi madinu amanatahu ba. Ba a ce wanda aka bawa bashi ya bayar da amanar, sai aka ce falyu'addu alladhi tumina, wanda aka amincewa ya bayar da amanar da aka bashi. Me yasa aka kira shi da suna wanda aka amincewa? Dan a zaburar da shi idan ya tashi mayar da wannan amanar, to ya mayar da ita da usulubi wanda yake mafi kyau. Domin matuƙar wanda ya baka bashin ya amince maka ne sannan ya baka, to ya zama dole a kanka kai kuma da aka amincewa aka baka bashin, idan ka tashi bayarwa ka bayar da shi da mafi kyan fuska, domin ya kyautata maka zato ne, shi yasa ya baka. To ka gaskata wannan kyakkyawan zaton da yake maka. Duk wanda ya yarda ka ya baka bashi ba tare da an rubuta ba, ba tare da an sa shaida ba, ba tare da ya karɓi jingina a hannunka ba, to ya kyautata maka zato ne, iya ƙarshen kyautata zato. To kai kuma sai ka tabbatar da wannan kyakkyawan zaton da yake maka, ka mayar masa da haƙƙinsa a lokacin da kuka yi alkawari, kar ka wuce wannan lokacin. Kuma idan ka mayar da haƙƙin, kuma ka haɗa masa da godiyar kyakkyawan zaton da ya maka.
Ka haɗa masa da godiya sakamakon kyautata zaton da ya maka. Nan wasu malamai suka ce kuma zai iya yiwuwa a nan da aka ce falyu'addu allazi itumina amanatahu, ya zamo wanda aka amincewa din wanda ya karɓi jinginan ne, shine aka amincewa. Ta yaya zai yi mutum ya karɓi jingina kuma a ce an amince masa idan jinginan ta fi ƙarfin bashin? Idan jinginan ta fi ƙarfin bashin, ka karɓi bashin jika 100, ka bayar da bashin jika 100, sai aka baka kaddara ta jika 300 a matsayin jingina. Yanzu kai aka amincewa. Ina ba ta fahimta. Yanzu kai aka amincewa, domin abin da yake hannunka ya fi ƙarfin bashin da ka bayar. To sai shi yasa aka yi ta'abiri da fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya amince wa sashi, ko dai ya zama wanda ya bayar da bashin shine ya amince ma wanda ya bawa, ko kuma ya zama wanda ya karɓi bashin shine ya amince wa wanda ya bashi bashin ta hanyar bashi jingina ta kaddarar da tafi abin da ya karɓa a hannunsa a matsayin bashi. Kaga amincewa junan dai zai iya zuwa ta bangarori guda biyu. Shi yasa zaka ce fa in amina ba'dukum ba'dan, to falyu'addu alladhi itumina amanatahu, wanda aka amincewa ya bayar da amanan nan da aka bashi. Kalmar amanatuhu nan ana nufin bashin ko jinginar, kamar da muka yi bayani. Damirin kuma zai inganta ya koma zuwa ga wanda ya bayar da bashin, wato adda'in din, amanatahu, amanarsa shiwa. Damirin zai iya komawa zuwa ga wanda ya bayar da bashin ta hanyar lura da cewa shine wanda yake mallakar dukiyar. Kenan amanatahu, dukiyar, damirin zai koma a bashi amanarsa, dukiyarsa kenan. Ko kuma idan jingina ce ya karɓa, to amanatahu din matsayin amanar da aka bashi, wannan jinginar da aka bashi a matsayin amana, to yi ƙoƙari ya mayar da ita. Kuma damirin zai iya koma zuwa ga almadinu, wanda aka ba wa bashin, sai zamo an lura da bashin a matsayin wata amana ce da take hannunsa, shi yasa saka ce amanatahu. Ko kuma jinginar da ya bayar ita ce amanatahu din, a mayar masa da kayansa. Falyu'addu alladhi tumina amanatahu. To idan muka raba damirin zuwa ga wato almadin, zuwa ga wanda aka bawa bashin, muka ce amanatuhu ana nufin wanda aka bawa bashi, to sai zamo ishara ce zuwa ga, ana masa ishara zuwa ga cewa wannan bashin da aka bashi wani nauyi ne da yake hannunsa, ya yi ƙoƙari ya kuɓutar da wannan nauyin da yake kansa, ya yi ƙoƙari ya mayar da wannan amanar da ya karɓa, domin bashi nauyi ne, bashi nauyi ne mai tsanani akan mutum. Kowa ya san nauyin bashi, bashi nauyi ne. Hatta a lahira idan mutum ya mutu da bashi, to yana fuskantar matsala sai lokacin da aka biya masa wannan bashin. Haka bashi amana ce mai nauyi akan mutum, to ya ƙoƙari ya mai da wannan nauyin da ya ɗauka. Amma idan muka raba wa adda'in, wanda ya bayar da bashin, sai kasance abin da ake nufi da amana din shine jingina, jinginar da aka bashi wadda ta fi ƙarfin bashin, to kada a zo a biya shi bashin sai ya ce shi kuma ba zai bayar da jinginar ba. An biya ka kuɗinka, ina abin da muka baka kaddara jingina ta jika 300, ga jikanka 100, ya ce a'a, mu ba a yi haka da ni ba, ko kuma ya canza magana ko na bi irin wannan, kaga ya yaudara. To sai zama amanatahu duka tana iya komawa zuwa ga wato ainihin dukkanin su biyu. A nan sai mu fahimci cewa idan har an sami amintuwa tsakanin juna, to ba wajibi ba ne sai an karɓi jingina, ba wajibi ba ne sai an tsayar da shaida, ba wajibi ba ne sai an rubuta bashin. Da Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addu alladhi tumina amanatahu. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce wannan ayar ko jumlar ta shafe ayoyin da suka gabata. Suka ce wannan ayar ta zama nasikha ga faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu. Wannan ayar ta shafe ta. Da faɗin Allah ta'ala wa ashhidu idza tabayatum, da faɗin Allah ta'ala wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Suka ce duk wannan jumla ta fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi tumina amanatahu ta shafe duka waɗancan ayoyin. To sai dai magana mafi inganci, ayar ba nasikha bace, ko kuma wannan jumlar ba nasikha bace, mukhassisa ce lima sabaqa. Ta zo ta yi taksisin abin da ya gabata ne, amma bata shafe abin da ya gabata ba. Waɗancan ayoyi da muka karanta wanda suka gabata hukuncin su yana nan, amma wannan ta zo ta khassase hukuncin ne. Idan ana cikin halin amintuwa, to ba laifi in ba a rubuta ba, ba laifi in ba a tsayar da shaida ba, ba laifi kuma in ba a karɓi jingina ba. Sannan a nan za mu fahimci wajabcin Mayar da amana ga wanda aka amince masa, da Allah ya ce falyu'addi allazi tumina amanatahu. Idan har ya zama wajibi a mayar da amana, to ashe haramun ne a yi mai a yi yaudara. Idan aka amince maka, haramun ne ka yi yaudara. Shi yasa yake wajibi ga duk wanda aka bashi amana ta bashi ko jingina. Idan bashi ne, idan lokacin biyan bashin yayi, yayi ƙoƙari ya biya wanda ya bashi bashi bashinsa, shi kuma ya karɓi jinginar da aka bashi. In kuma ba a bayar da jingina ba, an amince masa ne ba tare da jingina ba, aka ce an amince masa, aka bashi bashi, aka ce an yarda da shi, to idan lokacin biya yayi ƙoƙari ya biya, ya ji tsoron Allah ya biya wannan bashi da aka ba, domin amana ce. Idan ya ƙi biya, to kaga yayi yaudara, kuma yaudara a musulunci haramun ne. Idan kuma jingina ce aka baka wadda ta fi ƙarfin bashin da ka bayar, to idan lokacin biyan bashin yayi, mutum ya yi ƙoƙari an biya shi bashin sai ya yi ƙoƙari ya mayar da wannan jinginar. Kar ya riƙe jinginar ya ce a ni ba zan bayar ba. Annabi yana cewa la yaghlaqur rahnu, kada mutum ya makale jinginar da aka bashi ya ƙi mayarwa. Yadda hadisin yana da rauni. To in aka ba mutum jingina, kada ya ce na riƙe ta a madadin kuɗi na. Annabi ya ce kar mutum ya haka. Ko malamai sun tabbatar da yin hakan haramun ne, baya halatta. Da haka in jingina ce aka baka wadda ta fi ƙarfin kuɗinka, idan lokacin biyan bashi yayi, ka karɓi bashin ka mayar wa mai jingina jinginansa. Idan ya kasa biyan ka, to sai a sayar da ita, amma sai da izinin alkali. Idan za a sayar da jingina, to ba za ka sayar da ita ba kai kaɗai, dole sai ka je ka nemi izinin alkali ko shugaba, ka ce ga yadda muka yi da wani ya kasa biya na, a kira shi a tabbatar. To a ɗan sa masa lokaci a ce ya biya. In ya kasa biya, to wannan jinginar za a sayar da ita. Idan aka sayar da ita, sai a bawa mai bashi bashinsa, sauran abin da ya ragu a mayar ma mai kaya kayansa, a mayar ma mai ainihin mai kuɗi kuɗinsa. Sannan a nan za mu fahimci wani abu. Inda jinginar da aka bayar za ta lalace ko ta talafa ko ta ɓace ko a sace, to wanda aka bawa jinginan ba zai biya ba, ba zai biya ba, domin shi amintacce ne. Duk wanda aka amince masa aka ba shi ajiya ko aka ba shi jingina, in ta talafa ta lalace ba zai biya ba, sai fa idan ya yi ta'addanci, idan ya yi ganganci da ita, ya yi sakaci, ko ya yi ta'addanci ko ya yi sakaci, abin ya zo ya lalace, to wannan zai biya. Amma idan ba sakacinsa a cikin ɓatanta, ba ta'addancinsa a cikin lalacewarta, to a nan ba zai biya ba. Kuma bashinsa yana nan, idan lokacin biyan bashi yayi za a biya shi. Jinginan ta lalace ko an sace ko ta ɓace, aka bincika aka tabbatar da cewa ba sakacinsa a cikin ɓacewarta ko lalacewarta ko sacewar da aka yi mata, ya sa ta cikin hirzi wanda ya dace, amma duk da haka aka ɓalle aka sace, to yanzu a nan ba za a sa shi a ce dole sai ya biya ba. Kuma bashin da yake bin mai jinginar yana nan, in lokacin biyan bashin ya zai biya shi. Ita kuma jinginar da ta ɓace, shi wancan ɗin ya yi asara, sai Allah ya bashi lada. Amma ba za a sa shi ramuwa ba, ake cewa ko ba za a sa shi ramuwa ba, tunda ba da sakacinsa ba ne. Amma idan ya yi sakaci, to sai ya rama, sai ya biya. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala ya kira ta amana. Shi kuma wanda aka bawa an kira shi allazi utumina, wanda aka amincewa, amintacce ne. Da aka laysa alal mu'taman ad-daman, duk wanda aka amince masa baya da daman. Amma idan yayi ta'addanci a ciki, idan yayi ta'addanci, to sai ya biya. Yana daga cikin ta'addanci shine kuma ya sarrafa jinginar ba tare da izinin mai ita ba. Ina fatan fahimta. Yana daga cikin ta'addanci ya ɗauke ta ya sarrafa ta ba da izinin mai ita ba. An baka mota a matsayin jingina, kawai sai ka hau ta ka tafi Agadas, a hanya sai ta ƙone, sai ka biya, tunda ba da izinin mai ita ba ne, ba da izinin mai ita ba ne ba. Idan dukiya ce ko wani abu na dukiya aka bashi, sai ka shiga kasuwanci da shi, an baka wata dukiya a matsayin jingina, shikenan sai ka fara sayar da ita kana kasuwanci, sai ta talafa ta lalace, to wannan sai ka biya, matuƙar ba da izinin mai ita ba ne ba. Da haka kowace irin ajiya, idan aka ba wa mutum ajiyar kuɗi, mutum ya kawo maka ajiyar kuɗi, to baya halatta ka sarrafa su sai da izininsa. Mun fahimta? Mutum ne ya baka ajiyan kuɗi, ya ce wani aje min kuɗin nan, to bai halatta ka ɗauki kuɗin ka sa su cikin kasuwancin ka ka juya da su ba, sai in ka tambaye shi izini, ya yi maka izini. Idan ka tambayi izininsa Ya ce maka ba laifi, kana iya juyawa, to yanzu ta fita daga zaman ajiya ta koma bashi. Yanzu hukuncin ta hukuncin bashi. Ita ajiyar yanzu ta juya daga bashi, ta juya daga ajiya, ta koma mai, ta koma bashi. In dai har ya maka izini ka juya, to ta zama bashi. Amma bai halatta ka juya ta ba da izini. In kuma ka juya ta ba da izininsa ba, da ka juya sai ta juyo miliyan 10, to duka na mai kuɗin ne, kai baka da kodala a ciki. Kai iya wahala ka kawai zaka cire. In dai ka je Kwatano ka dawo ka dan ka cire iya wahalanka, amma duk abin da ta haifar nashi ne. To haka ita ma jingina, duk abin da ta haifar ba da izinin mai ita ba, shi ma nashi ne, kamar da muka yi bayani ɗazu. Da haka dai bayani akan jingina yana nan, malamai sun faɗaɗa shi a cikin littattafai, sai idan mutum ya kutsa ciki zai ta ganin bayanai da malamai suka yi iri-iri. Da haka Allah ta'ala ya ce, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Idan sashin ku ya amince wa sashi, to wanda aka amincewa to lalle ya bayar da amanan nan tasa, kuma wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wal yattaqi aka kawo ta majzuma bi hasfi harfil illa, saboda a fi'lu amrin ne mabni ala hasfi harfil illa, harfil illa din da aka share kuma ya'un ne, kasara din dalili ce akan sa. Wal yattaqillaha rabbahu a nan yana nuna wajibi ne akan wanda aka amincewa kada ya rudu da amintuwar mutane a kansa, ya yi sakaci da amana da aka bashi. Da Allah ya ce ya ji tsoron Allah ubangijinsa, Allah ya umarce shi cewa ya ji tsoron Allah, kuma aka biyo bayan kalmar wal yattaqillaha kuma aka hada da rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Nan akwai wata fa'ida. Fa'idar shine ana son a nuna wa mutane a wannan mukamin bangarori guda biyu ake son su kalla. Za su kalli ɓangaren rububiyya, su kalli ɓangaren uluhiyya. Ta hanyar duba da ɓangaren uluhiyya ne mutum zai aikata ibadar kamar yadda Allah ya umarce shi, kuma ya yi ta da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah. Idan mutum ya kalli janibin uluhiyya, to zai yi ƙoƙari ya gudanar da wannan hulɗar yadda shari'a ta tabbatar, kuma ya yi dan neman yardan Allah. Idan kuma mutum ya kalli janibin wato ainihin rububiyya, to sai ya ji tsoron saɓawa dokar Allah a ciki, sai ya ji tsoron saɓawa dokar Allah, domin ar-rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir. Allah ar-rabbu shine mahalicci, mamallakin halitta wanda yake sarrafa halittar. To dole a irin wannan halin mutum ya haɗa baina maqamin uluhiyya wa maqamin rububiyya, ya haɗa tsakanin muqami na uluhiyya da rububiyya. Muqamin uluhiyya shi zai sa ka gudanar da abin yadda shari'a ta ce, muqami na rububiyya shi zai sa ka ji tsoron Allah, mutum ba zai yi yaudara ba, ba zai yi abin da ya saba wa shari'a a ciki ba, dan ya san Allah ubangijinsa ne, yana ganin sa, shi yake sarrafa lamarinsa, iya ga dama yanzu yanzu sai ya kama shi da laifin abin da ya aikata. A nan kuma sai mu fahimci tabbatar da wa'innan sunaye guda biyu, shine Allahu war Rabbu. Ana tabbatar da abin da wa'innan sunayen suka kunsa. Na farko ya tabbatar da uluhiyya, suna na farko wanda shine Allahu, wal yattaqillaha, yana tabbatar da uluhiyya. Na biyun rabbahu, shi kuma yana tabbatar da rububiyyar Ubangiji, domin duk wanda yake ma'abud ne dole ya zama ya cancanci ibada, duk wanda ya kasance rabbu ne kuma dole ya kasance ya cancanci rububiyya. Wannan kuma baya tabbatuwa, wannan baya haƙaƙuwa, baya tabbatuwa illa bi kamali sifati, sai dai idan wato shi wanda ya cancanci uluhiyyar ko rububiyyar ya zama yana da kamalar sifofi. Ba yadda za a yi a samu wato abin nan al-ma'bud ya cancanci ibada, sannan wato abin da ya shafi ar-rabbu ya kasance ya cancanci rububiyya, sai yana da kamalan sifofi. Shi yasa Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo zai ja hankalin babansa, sai ke ce masa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Yace ya kai babana, dan me kake bautawa? Kaga an samu bauta, ma la yasma'u wala yubsiru, na an samu mai sifofi na kamala, wala yughni anka shay'a, an samu rububiyya, an samu mai wala yughni anka shay'a. Dan me kake bauta wanda baya da wa'innan sifofin? Dan me kake bautawa wanda baya ji, baya gani, baya da sifofi na kamala, sannan kuma wala yughni anka shay'a, baya wadatar da kai da komai? Da haka a nan za mu fahimci cewa ashe Duk abin da ya kasance rabbu ne, ilahun ne, rabbu ne, to dole ya zama yana da kamala ta sifofi, yana da kamala ta sifofi, ya sifatu da sifofi na kamala. A nan kuma za mu fahimci wani tadarruji a cikin shar'antawar Ubangiji, yadda Ubangiji ya bi abin mataki-mataki. Matakin farko aka ce a rubuta a bayar da shaida, a rubuta a bayar da shaida don a samu garanti idan an karɓi bashi. Idan ba a samu wannan damar ba, Allah subhanahu wataala ce to a karɓi jingina don a samu aminci. Idan ma jingina ba ta samu ba, to sai aka wakilta ku da imaninku da amanarku. Falyu'addu alladhi tumina amanatahu. Abun aka bi shi mataki mataki. Matakin farko a rubuta a kafa shaida, wannan bai samu ba saboda ana cikin halin bulaguro, to aka ce a karɓi jingina. Jinginar ba ta samu ba saboda wani hali da ake ciki, to sai aka ce to in ka amince masa ka bashi, ka wakilta shi da imaninsa, shi kuma da aka amince masa ya ji tsoron Allah ya mayar da amana da aka bashi. Allah ta'ala ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu. Ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Idan muka zo sai mu tashi jumla ta gaba, wala taktumu shahada, zuwa ƙarshe. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.